Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu. A ga wanda ya zama baƙo a wannan tasha tamu, dan Allah ya daure ya dangwala mana subscribe, sannan bayan ya yi mana subscribe ya taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da shi. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da kuke yi. A yau insha Allahu za mu gabatar da darasi ne akan saka airplane mode a cikin wayarka yakan iya haddasa matsalar network. Wasu da yawa sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Don haka muka yi ƙoƙarin binciko a hanyar da za ka bi domin ka kaucewa saka wannan airplane mode ɗin gaba ɗaya ma a wayanka. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. A da farko dai, idan ka buɗe datan ka, sai ka je Play Store. Bayan ka je Play Store haka, sai ka danna wajen searching ɗin nan. Idan ka danna wajen searching, sai ka rubuta haka call blocker, call blocker. Gashi nan ma ya fita nan, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa kai tsaye, insha Allahu za ka yi ƙoƙari sai ka duba, ga su nan za ka ga ya fito da su da yawa. To kai tsaye kawai wanda za ka taɓa, za ka zo za ka taɓa wannan ne, ka gan shi. So idan ka taɓa shi kai tsaye zai nuna ma haka. Kai da baka da shi zai nuna ma installing. Sannan kuma mu da muke da shi za mu yi ƙoƙari za mu taɓa wannan open ɗin. Bayan mun taɓa open, in ya buɗe haka, so zai nuno maka haka, ga wani arrow nan yayi gefen damanka na waya, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka sake taɓa shi. Idan ka sake taɓa shi kamar haka, kaga zai nuno maka allow. Bayan ya nuno maka allow, sai ka sake taɓa allow. Ya kaga yanzu ya sake yi maka haka, sai ka sake taɓa wannan arrow ɗin haka. Bayan ka sake taɓa shi, sai ka kuma allow ɗin nan. Bayan ka yi allow ɗin nan, sai ka sake taɓa ta. Bayan ka sake taɓa again dai, sai ka sake taɓawa. So yanzu ka riga ka gama taɓa, sai ka zo nan gurin, kaga za ka zo nan gurin, sai ka gan shi nan a sama, call blocker, sai ka taɓa shi haka, sai ka kunna, ma'ana sai ka yi allow ɗin shi. Ka gani yanzu ka kunna shi. Sai ka koma gefe can, gashi wajen da aka rubuta notification, za ka ga wani arrow yayi gefe, sai ka taɓa kanshi. So kaga za ka dawo cikinsa ne kai tsaye. Ga wani alama nan yayi maka good, sai ka da good ɗin. So yanzu kaga sai ka sake taɓa wannan arrow ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka sake yin good. So ka gani yanzu ya ce maka wannan set default ɗin nan, to shi za ka taɓa kawai. Already yanzu gashi mun taɓa shi, sai mu zo mu taɓa wannan good ɗin nan. So alhamdulillahi, yanzu ka gani, sai ka duba can sama, gashi nan wajen da aka rubuta options, tap to expand. So nan gurin sai ka zo za ka ga gefe gashi nan an nuna off, sai ka yi on ɗinsa. A gane yanzu gashi nan mun yi on ɗinsa, sai ka yi wannan click on this to call nan. So idan ka taɓa shi haka, ka gani, so yanzu kaga ka taɓa. So da farko dai abin da za ka yi, ko dai ka taɓa wannan arrow ɗin ta sama da aka rubuta options ɗin nan, top expand ɗin nan. So in ka taɓa shi yanzu kamar haka, kaga saice saicen nan, ga block all except nan with list. Kaga in ka so za ka kunna shi gaba ɗaya, duk wani kira da za a yi na wanda ba kai tsammanin kiran zuwansa ba, in ka taɓa wannan abar, kaga ka kashe ne kawai kai tsaye, ba wai sai ka je kana ɗauko namba ɗaya, namba biyu, namba uku, kana wani a yi musu marking ba. A'a, kawai kai tsaye ka rufe wannan hanyar. Duk wani kira da zai zo wanda ba kai expecting ɗinsa ba, ka rufe shi nan kenan. Sannan kuma in a cikin nambobinka ne, shi ma wanda baka yi tsammanin zai kira ka ba, so nan ma za ka zo ka taɓa wannan ne na kusa da shi, ka gan shi nan. Ka ga ana taɓa wannan, wancan ya rufe kenan. Ka ga yanzu kenan ka ƙyale waccan na baƙon nambobi ne kaɗai za su kira ka, amma ba nambobin da kake da su ba. So wannan kenan. Sannan kuma in ba shi kake so ba, nan ma na kiran da aka ɓoye namba ne, shi ma za ka zo kai tsaye gashi nan, sai ka taɓa wannan na kusa da shi, sai ka buɗe shi kuma. Kaga shi kuma wancan ɗin ya tsaya kai tsaye, shi kuma gashi nan ya buɗe. Duk wata namba da aka ɓoye za a kira ka da ita, ko an kira ba za ta shigo ba. So amfanin wannan application ɗin kenan. Sannan kuma sai kiran internet, international calls.
Wani kira na wani ƙasa haka, ko kuma kamar ina na intanet haka, kiran yanar gizo haka, shi ma ka gan shi nan, sai ka taɓa shi shi ma haka. Kaga shi ma ka kunna shi kai tsaye kenan. Shi ma ko da kira ne na yanar gizo, tunda kaga shi ba wai ganin number ake ba. Kamar in kana WhatsApp za ka ga wani yana kiran ka, kamar ko Facebook shi ma nan duka za ka ga wani ine maka kira na bidiyo haka da sauran dai irin kira waɗannan dai na network ne wannan. So kaga shi ma duka ka kashe shi. Sannan kuma nan wajen da suka rubuta search dollar ɗin nan, search dollar. So nan kuma ga za ka ga in ka zo ka kunna, za ka zo ka gani gurin saita lokaci ne nan. Ma'ana in ka ga dama za ka kashe duk waɗannan ranakun, ka gansu, za ka kashe, ka gansu nan, ka gansu nan. Iya yau kaga kenan za ka ce Lahadi daga ƙarfe kaza, ka gan shi nan. Za ka sa daga ƙarfe 12 kamar haka, kaga ka sa 12 zuwa, sai ka sake saita zuwa ƙarfe misali kamar 1:30 na rana, ba na son a kira ni zuwa wannan lokacin. Amma daga lokacin yayi kawai already zai iya kashe kanshi ne, in an kira ka za ta shigo. So amfanin wannan application ɗin nan. To mu yanzu ba sai ta zami ba gaskiya, kawai za mu kashe haka. Already dai kawai mun nuna muku ne yadda zai muku sauƙi da sauransu. Kuma ko da ka tashi, in ka ga dama za ka iya gogewa, ya danganta dai ga adadin ranakun da kake so. Sannan kuma wannan wait list ɗin nan shi ma nan in ka taɓa shi, kaga ko da baka yi amfani da wancan ba, za ka zo ka taɓa wannan plus ɗin, shi ma ka gan shi nan. Insert contact, ka gan shi nan, shi ma na ɓangaren nambobinka. Sannan insert Android group, da ɓangaren group gashi nan, za ka gansu, ga su nan a jere duka sun jero. Kai ma da kanka za ka iya duba ka gani abin da suka rubuta. Sannan nan kuma za ka ce za ka ga sun sa insert from call log, daga ɓangaren kiraye-kirayen da ka yi ko waɗanda aka yo maka, su kuma nan ga su nan, za ka gansu, za ka gansu duk ga su nan a jere. Sannan kuma sun nan ma kuma ƙasa suka ce insert wildcard with card. So nan ma dai duka duk wani kira ne na daban. Sannan kuma nan daga nan kuma namba, za ka iya sa nambar da ba ka so ta kira ka. Misali kamar yanzu nan sai in saka wannan namba kawai, sai in ce 070, sai in ce 396152 kenan an ga, sai mu ce 08 misali dai kawai bari in yi haka. Sai in ce wannan number 070 13, sai in sa 70, sai in sa 33, sai in sa 08 misali fa kenan. Sai ka yi wannan next. Kaga yanzu kenan na ce wannan number ba na son ta kira ni kwata-kwata. So don haka tunda na saka ta, kaga already kenan ita ɗin bata isa ta kira ni ba. Wannan kenan. So insha Allah yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan darasi. A shi sa muke ta roƙon ku da Allah ku ci gaba da yi mana subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta. Sai mu tara a wani sabon bidiyo na gaba wanda insha Allah za mu sake muku wani bidiyon da zai ƙayatar da ku kuma ya ilmantar da mu gaskiya. Don magana ta gaskiya, saka wannan airplane mode nan gaskiya yana da matsala sosai da sosai, yana sa network ɗin waya ya yi rauni. Don kamar kwatankwacin misalin ka saka wani abu ne mai motsi a cikin rami kuma ka kawo igiyoyi ka ɗaɗɗaure shi, to haka yake wa network ɗin waya. So kaga dole za a samu rauni sosai gaskiya. So don haka muke cewa wassalamu alaikum, sai mu tara a sabon bidiyo na gaba.